Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, haka zalika barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo mai matuƙar amfani, mai muhimmanci. A yau insha Allah muna so mu nuna muku hanyar da za ku je ku yi hashtag, domin wannan hashtag ɗin shine zai baka damar idan ka yi rubutu kalma ɗaya, idan ka saka a cikin bidiyonka, muddin ka rubuta sunan wani abu daban akan bidiyonka ko wata kalma ko wani harafi, yadda idan wani wanda yake searching ɗin wani bidiyon na daban, bidiyonka zai bayyana a cikin searching ɗinsa. Don haka muna roƙon wanda ya zamo baƙo a wannan channel ɗin namu, to ka daure ka dangwala mana subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga mun saki wani bidiyon za a sanar da kai. Kada ku manta da liking da share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Masha Allah. Kuma in ka fara kallon wannan bidiyon, ka daure ka je ƙarshe, domin haka zai baka damar ganin duk wani darasi da muka ɗora a ciki. Assalamu alaikum. Za mu tafi cikin bidiyon mu kai tsaye. Na farko, idan za ka yi hashtag, kana buƙatar ka shiga cikin channel ɗinka. To amma ta ina za ka shiga? A'a, ba ta kan application ɗin YouTube ba. Kawai kai tsaye za ka je ka nemo ina Chrome browser ɗinka take. Bayan ka nemo Chrome browser ɗinka, yanzu kamar nan gurin kun ganta, wannan ita ce Chrome browser ɗinmu. Yanzu misali kamar dai bari ma mai haka, mai mata haka, so sai mu koma waje. Misali yanzu kun ganta nan, wannan ita ce Chrome browser ɗinmu. Mun fito da ita ne domin yin wannan. Kawai kai tsaye sai ka je ka taɓa kanta Chrome browser ɗinka. Misali bayan ka shigo, sai ka je, idan ta riga ta buɗe haka, sai ka taɓa kan gurin searching. Idan ka taɓa, sai ka rubuta www.youtube.com. So bayan idan ka shiga YouTube haka, sai ka kamar mu yanzu gashi mu kawai kanshi za mu danna. Bayan mun danna, yana gama buɗewa. Idan asalin fuskan wayanka ne, so sai kai ƙoƙari ka je ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku a sama hannun wayanka na dama, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi, zai kawo maka nan gurin. Misali bayan ya zo maka nan, sai ka zo duba, ka zo nan ƙasa ga guri nan da aka sa desktop site, sai ka taɓa shi haka. Idan ka sa shi a desktop site, ya gama searching kamar yadda yake yi haka yanzu. Bayan ya gama, yanzu gab muke da so ya kammala. So abin da za ka yi, sai ka je ka taɓo wancan, ga wata alama can kan foton DP ɗinka na channel ɗinka, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, ya nuno maka nan gurin, sai ka taɓa your channel. Abin da za ka yi kenan, your channel za ka shiga. Idan ka shiga your channel, kaga misali kamar ka shigo your channel ɗinka, so a maimakon ka kama wani aiki haka ka misali, sai ka yi a customize kawai. Bayan ka taɓa customize, misali idan ya gama ya kawo kan wannan fagen da muke so ya kawo mu, sai kuma mu je kan gurin da muke so mu shiga. Yauwa, alhamdulillahi, bayan ya kawo ka wannan fuskar, sai ka yi ƙoƙari ka zo in ka dubo can ƙasa tun daga jerin waɗannan abubuwa na gefen wayarka hannun hagu, sai za ka zo nan ƙasa za ka ga ga wani alamar noti nan haka, wanda shi ake kira da setting, sai ka taɓa kanshi. Idan ka taɓa kanshi haka, zai kawo ka wata fuska. Wannan fuskar ita ce fuskar da muke magana. So abin da za ka yi kai tsaye kawai, sai ka zo ka taɓa uploading, offloading, offload default, shi za ka taɓa. Kawai ka taɓa shi haka, Kawai kana taɓa shi haka, za ka gani ya kawo ka nan gurin. Za ka ga ya kawo ka wannan fuskar. Wannan fuskar, mai kallo, insha Allahu a karan farko za ka ga ga basic nan, info. So wannan basic ɗin shi za ka yi ƙoƙari ka zo ka shigo. Da farko za su nuna maka "Add a title that describes your video." Wannan title ne na sunan bidiyon ka da kake so ka ba wa bidiyon ka. Na biyunsa kuma shine description. Description abin da za ka ƙawatar da labarinka akan bidiyon ka. Me bidiyon ka yake magana a kansa za ka yi magana. So shine wannan abin da za ka ajiye. In ka ga dama za ka saka. Wannan title ɗin kada ka saka shi, saboda kowane bidiyo yana da sunansa da za ka ba shi. To kaga idan ka rubuta sunan abu ɗaya kawai, kaga in ka zo wajen ɗora bidiyo dole kana buƙatar ka goge wannan title ɗin da ka saka wa wancan bidiyon ka rubuta wani. To kaga baka buƙatar ka saka wani title, sai ka ƙyale shi haka. Description ne za ka ɗan saka abin da kake buƙata a taƙaice, wanda bai shafi bidiyo ɗaya ba, ya shafi bidiyo da yawa. In ka zo za ka yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da ya wahalar da kai ba. Sannan za ka bar wannan a visibility ɗinka a publish idan ka bar shi haka kenan. Sannan a gida na gaba shine text, shine za ka ga an rubuta text. In ka duba da kyau, mai kallo, za ka ga mu ga hashtag ɗinmu nan mun riga mun yi sosai, mun zuba shi. So wannan gidan shine za ka gan shi, ga shi yanzu kamar haka. Idan na taɓa zai buɗo mun haka. Ina taɓa kan shi yanzu zai buɗe mun gidan gaba ɗaya don in yi hashtag da nake so in yi. So yanzu zan yi ƙoƙarin in taɓa gidan. Misali yanzu ga shi na taɓa gidan. Kun gani? Misali in na taɓa yanzu, ka gani, kun ga abu shine waɗannan rubuce-rubucen da za ka yi. Duk wata kalma da kake so ka rubuta za ka rubuta a cikin nan. Yadda ake kaza, yadda za a yi kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Haka za ka yi ta rubutawa domin duk wannan searching na mai yin searching idan ya yi searching ɗinsa, bidiyon ka ya shigo cikin searching ɗinsa. Hakan zai ba da damar wajen ƙara yawan masu kallon bidiyon ka da kuma samun subscriber da sauran abubuwa masu kama da haka. Idan ka yi wannan zai baka damar samun subscriber da yawa kuma bidiyon ka ya bayyana a gurare daban-daban idda baka yi tsammani ba. So don haka za mu gwada yadda ake yin wannan hashtag. Da farko dai za ka taɓa a hash. Idan ka sa hash haka misali, sai ka rubuta sunan wani abu kaza kamar haka. Na riga na sa hash yanzu, so sai ka rubuta misali, bari in ce kawai an ga to me ma zan rubuta ne yanzu, sai in rubuta a sabuwar waƙa. Eh, sabuwar waƙa kawai zan rubuta. Bari in gani, sabuwar waƙa kawai haka ne. So sai ka zo ga wani ɗan ɗigo nan wajen lambobin nan na ƙasa. Wannan ɗan ɗigon misali ina taɓawa, kun ga gashi nan ya bayyana a ciki. To wannan ɗan ɗigon da na yi shine zai baka alamar wannan cancel ɗin da kake gani na gaban wannan rubuce-rubucen da muka yi. Wannan ɗan ɗigon shi zai baka wannan alamar ta cancel ɗin. Yanzu wannan ɗigo-ɗigon da cancel ɗin nan, duk wanda ka taɓa kan shi, to shi wannan rubutun, kalmar da ka rubuta za ta goge. Wannan shine a hashtag da muke magana a kan shi, wanda idan ka gama, kana gama za ka ga nan guri, sai ka jawo nan gashi za ka yi ta rubuta ne. A da farko za su nuno maka gidan siriri, kun gan shi dai yanzu da faɗin shi, amma da farko za su nuno maka gidan siriri ne. Za ka yi ta rubuta, za ka yi ta rubuta kana yi, kar ka damu kawai. Shi da kanshi in ya kai mataki zai ringa buɗewa, zai ringa buɗewa, zai ringa buɗewa. Kana gamawa haka sai ka yi wannan saving ɗin kawai. Da ka taɓa saving shikenan, a hashtag ɗinka ya bayyana insha Allahu. Kar ku ga yanzu gashi kamar nan gun ya fito, ku ce a'a to ai gashi ya fita nan. A'a, kawai kana komawa, da mun koma yanzu haka, muna komawa kan gurin da muke, za ku ga ita wannan kalma da muka rubuta a ɓangaren hashtag Insha Allahu za ta bayyana. Kuma ko da ma bata bayyana ba, kana iya a shi kansa kalmomin da yake ɗauka gurin 500 ne, kalma 500 yake ɗauka. Yanzu misali a nan gurin kun ga kalmar dai bata fita ba sakamakon fita da i daga gurin. So amma za mu sake rubuta saboda masu wanda yake kallo ya ga tabbacin abin da muke faɗa. Sabuwar waƙa. Kawai iya abin da za mu sa kenan, shi kenan abin da muke buƙata. Kawai yanzu abin da za mu yi, kawai za mu fita ne daga gun ma gaba ɗaya. Kawai fita za mu yi. Yanzu gashi mun fita. Kawai na danna wani guri ne na gefen wannan akwatin na taɓa. Kada ka ce a'a, wai kai dan ka abin nan bai fita ba. A'a, gashi idan dai ka duba za ka ga gashi nan yanzu ga kana kallo. Yanzu na yi zooming, ganin idan ga abin da na rubuta ya fita, kuma ga wannan abin ya fita. To wannan shine a hashtag wanda idan kai insha Allahu zai baka damar a searching ɗin da mutane suke yi, bidiyon ka zai bayyana, kuma za ka samu yawan masu kallon bidiyon ka da kuma samun subscriber. Ya Allahu, wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka bi insha Allah wajen tallata channel ɗinka a gurare daban-daban, wanda ka yi niyya ma da wanda ma baka yi niyya ba, wanda ka yi tsammani da wanda baka yi tsammani ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Insha Allahu muna godiya ga 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a wannan channel ɗin da gudunmuwa da ake ba mu. Mun gode sosai da sosai. Sai mu tara a bidiyo na gaba wanda insha Allahu za mu kawo wani bidiyon wanda zai ƙayatar da mu. Kada mu manta dai, insha Allah muna nan da darasin mu za mu fara na yadda ake buɗe ingantaccen channel wanda zai kasance channel ne professional, wanda kai ma za ka iya buɗewa da kanka ba sai wani ya buɗe maka ba. Wassalamu alaikum